Da sauri Abba ya nufi ƙofa, bai dace masa komai ba. Likitan ya fito daga ofis ɗinsa. Cikin asibitin likitan ya ga ya bi maimakon hanyar fita. Likitan ya girgiza kai kawai, suna samun ire-iren waɗannan cases ɗin. Sai dai kawai Allah ya kyauta ya shirya 'yan baya. Bismillahirrahmanirrahim. Nihad kashi na 34. Kuɗi masu yawa ya ciro aljihunsa ya je kan tebul ɗin likitan ya juya. Maimakon ya hanyar ƙofar fita sai ya hanyar ban ɗakin likita. Likitan ya ce, "Ga ƙofar can Alhaji. Dan Allah ka kwantar da hankalinka saboda shekarunka." Da sauri ya bai nufi ƙofa, bai dace masa komai ba. Likitan ya fito daga ofis ɗinsa. Cikin asibitin likitan ya ga ya bi maimakon hanyar fita. Likitan ya girgiza kai kawai, suna samun ire-iren waɗannan cases ɗin. Sai dai kawai Allah ya kyauta ya shirya 'yan baya. Shin ko waye ya yaudari Nihad har wannan abu ya faru da ita? Wata nurse ya tsaye kan Umma tana duba ta ko jininta ya dawo daidai, amma ta ga har yanzu yana 180 ne. Umma ta buɗe idonta da ya mata nauyi da ƙyar tana kallon nurse ɗin, ta tafko hannunta tana harhaɗa magana ta ce, "Nurse, a ina ake cire ciki a garin nan? Ko kuna cirewa a nan?" Nurse ɗin ta girgiza kai ta ce, "Ba a cire ciki a asibitin nan, Hajiya." Umma ta yi ƙarfin halin miƙewa zaune, cikin rawar murya ta ce, "Don Allah gaya min inda kika san ana cire ciki, don Allah ba don ni ba, ki rufa min wannan asirin. Ki gaya min inda ake cirewa." Nurse ɗin ta ce, "Hajiya, ban san asibitin da ake cire ciki ba gaskiya, ni ma sabuwa ce a nan." Umma ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na lalace. Komai ya taɓarɓare min ni Sumayya, wayyo Allah na." Nurse ɗin dai sai kallon ta take. Umma ta fusge ruwan hannunta ta sauka daga kan gadon tana share hawayenta, da sauri ta ce, "Ina jakata? Ina aka kai jakata?" Nurse ɗin ta nuna mata. Umma ta ɗauka da sauri da nufin ciro waya ta kira Abba ta ce masa an sallame su ba sai ya ƙaraso ba. Ko ina na jikinta rawa yake, ga wani ciwo da zuciyarta yake mata. Sai haɗa zufa take ta ciro wayarta ta ga miss call ɗin Abba har biyu, da sauri ta dialing kiran. Yana ringing har ya katse ba ɗauka ba, ta ƙara kira nan ma har ya katse ba ɗauka ba. Nurse ɗin da ta juya ta fita tana girgiza kai. Umma ta sauka daga kan gadon ta yi zaman dirsha a ƙasa tana kuka kamar ranta zai fita. Ta ce, "Allah na tuba ka yafe ni. Allah na tuba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace, duniya ta mun zafi. Na shiga uku ne Sumayya." Sai kuma ta miƙe kamar mahaukaciya ta begi jakar ta fita daga ɗakin da aka kwantar da ita. Nurse ɗin ta samu a reception jikinta na rawa ta ce, "Tana ina?" Duk tsayawa suka yi suna kallon ta. Wata nurse ce ta kai ta ɗakin da Nahal take. Zaune take ta haɗa kanta da gwiwa tana kuka kamar ranta zai fita. Tun ɗazu take kukan, amma daga nurse har doctors ɗin babu wanda ya ce ta yi shiru ko ta yi haƙuri. Gaba ɗayan su ma haushinta suke ji. Umma ta fashe da matsanancin kuka ta jingina da bango tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace." Nahal dai ta kasa ɗago kanta har shiɗewa take saboda Umma ta yi kuka har sai da ta ji ba daɗi, sannan ta nufe ta tace, "Allah ya isa tsakanina da ke Nahal. Sakayyar da zaki min kenan duk so da ƙaunar da na nuna miki cikin ƴaƴana da cikin shege zaki biya ni? Me na miki zaki min haka, Nahal?" Nahal dai bata ɗago kanta ba sai kuka kawai. Umma ta goge idon ta da sauri tunawa da ta Abba zai iya ƙarasowa yanzu. Da ƙyar ta ce, "Sauka mu tafi, munafuka matsiyaciya, Allah ya isa tsakanina da ke. Sauko daga kan gadon." Nahal ta sauko daga saman gadon tana kuka sosai, haka Umma ta sa ta a gaba suka fice daga asibitin. Ita gaba ɗaya ta manta ana biyan wani abu wai shi kuɗi a asibitin. Bata ga Iliya a raba asibitin ba duk da ta ce ya jira su. Bata damu da hakan ba don hankalinta baya a haka har suka isa bakin titi. Umma na can gaba tana rusa kuka, Nahal na biye da ita a baya. Suka samu a daidaita a haka har suka isa gida. Kafin su ƙara sake ɗin gidan Umma ta goge hawayenta ta sa a daidaita ya sauke su ta ba su kuɗin sa. Nahal dai na tsaye tana ta jin dama a ɗauki ranta a wajen. Umma na kallon ta da kyau ta ce, "Dan kaza kazanki, kowane tambaya aka miki ki ce malaria ce ke damun ki. Za mu koma asibiti gobe da safe za a miki allura." Ita dai Nahal bata ce komai ba, hawaye ne mai zafi ke sauka a idonta. A haka suka shiga gida. A can ɓangaren kuwa Khalil na zaune bayan isha'i, wayarsa na kare kunnensa yana magana da mami. Yana son ya tambaye ta Nihad amma ya kasa. Gashi ita ma bata ce masa gata ba, duk da ko minti 2 basu ba suna waya. Can da ya ƙarfin halin cewa, "Mami, ya mai jikin?" Mami ta ce, "Da sauƙi, gobe za mu taho insha Allah." A hankali ya ce, "To Allah ya kai mu." Ta ce, "Amin, sai an jima." Daga haka ta katse wayar. Ya daga kallon screen ɗin wayar domin gaskiya yana missing ɗin matar shi, amma ko ɗan gaisawa mami bata bari sun yi ba. Namban Nihad ya kira har sau uku dan tun bayan magariba yake kiranta bata ɗagawa. Yanzu ma har ya katse bata ɗaga ba. Ya ajiye wayar ya fita zuwa falon abbansa dan yana gidan. Dan yana son jin yaushe ne ya zaɓa musu tafiya Yemen ɗin. Kallonsa kawai Janar yake yi har ya gama tambayarsa. Can Janar ya sauke glass ɗin idonsa ya ce, "Ka samu wani abokinka ku je, dan bani da lokacin zuwa ƙasar." Khalil ya shiru yana kallon sa. Janar ya ce, "Sun ma raina ma mutane hankali. Kuma duk inda tsabar raina hankali yake to babu ni a ciki. Tun asali me yasa basu kawo wannan zancen ba sai yanzu? Sai yanzu daga baya za su ce wai za a je can ƙasar." Shi dai Khalil ya sunkuyar da kansa kawai. A ɓangaren Umma kuwa, Umma tana shiga falon Momi ta fito daga ɓangaren Abba. Momi na kallon su ta ce, "Ya jikin Nihal?" Ba tare da Umma ta kalle ta ba balle ta ga idonta, ta ce, "Da sauƙi." Daga haka ta tura Nihal ɗin suka yi gaba zuwa ɓangaren ta. Momi dai ta tafi ta zauna falo har family doctor ɗin wan Abba wato Alhaji Abubakar da ta kira ya zo gidan. Ta kai sa har ɓangaren Abba, tana kai sa ɗakin ta fito ta zauna a falo. Ita dai ta san lafiya lau ya fita, babu ko alamar ciwon kai, amma ya dawo a haka. A zuciyarta kuma ta ce, "Ikon Allah kenan." Bayan kusan minti 30 likitan ya fito.
Ta miƙe ta nufe sa tana kallon sa ta ce, "Dakta, ya ake ciki? Ya jikin nasa?" Ya ce, "Dole sai mun je asibiti, jininsa ya hau sosai." Hankali tashe Mami ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mami bata san sanda ta tafi ta ɗauko hijab ɗinta ba a ɓangaren ta da sauri. Shuka Khalil na tsaye a saman bene yana kallon motoci suka gama shigowa babban harabar gidan. Wani soja ya buɗe ma Mami motar ta ta sauko, Nihad ma ta sauko, suka nufi cikin gidan gaba ɗaya. Mimi da Nur da ke zaune falo suka yi musu sannu da zuwa, suka wuce sama gaba ɗaya zuwa ɓangaren Mami. Suna shiga falo, Nihad ta zauna saman kujera. Mami ta sa Bilkisu ta tafi ta haɗa mata ruwan wanka a ban ɗakin ta. Bilkisu na fitowa daga bedroom ɗin Mami ta kalli Nihad ta ce, "Shiga ki wanka sai ki kwanta ki huta. Ko kina jin yunwa ne?" Na ta girgiza mata kai ta ce, "A'a, na ƙoshi." Sannan ta miƙe ta shiga ɗakin Mami. Mami ta bi ta da kallo, ko da ta fito wanka ta ga akwatin kayanta an kawo mata cikin ɗakin. Ta ɗauki doguwar riga mara nauyi ta saka, sannan ta kwanta gefen gadon. Mimi na fito da tsaraban da Mami ta yi a UK a cikin wani babban akwati. Khalil ya shigo falon. Da yawanci kaya ne da ta siya ma Nihad, irin English West ɗin nan. Su Mimi ma ta siyo musu abubuwan da ta san sun fi so. Zaunawa Khalil ya saman kujera yana kallon Mami. Ya ce, "Barka da isowa, Mami." Ita ma ta kalle sa ce, "Yawwa." Ya ce, "Ya hanya?" Ta ce, "Alhamdulillah." Bai sake cewa komai ba. Ta ce, "Abbanka ya ce min ya samo maka aiki ko?" Khalil ya ce, "Eh, haka ya ce min." Mami ta ce, To Allah ya sanya alkhairi." Ya ce, "Amin." Yana ta zaune falo yana kallon Mimu da ke ta fiddo kaya tana cewa, "Wow." Can kawai ya miƙe ya nufi ɗakin Mami. Yana shiga ciki kuma ya kulle ƙofar. Na ta ɗaga kai ta kalle sa don har sannan bata yi bacci ba. Ya ƙarasa kusa da ita ya zauna yana kallon ta a hankali ya ce, "Yaya kike?" Ta sauke idonta ta ce, "Alhamdulillah." Ya ɗago ta zaune yana ƙara mata kallo. Ya ce, "Idanuwanki suna nuna min kamar akwai ciki a jikinki, haka ne?" Ta kalle sa dai bata ce komai ba. A nan ya ga yadda ta ƙara ramewa, sai dai kawai ta yi haske sosai. Ya ƙasa da murya ya ce, "Da Allah ne ki koma yadda kike, ba na son ki a haka." Murmushi kawai ya ga ta yi ta ɗauke kanta, ya kamo hannunta ya ce, "Please." Ta sake kallon sa, ya ƙasa da murya ya ce, "Za ki koma yadda kike kamar sanda na je gidanku ina aiki?" Ta girgiza masa kai ya ce, "To saboda mai baki son ki saki jikinki?" Ta daga kai ta kalle sa ta ce, "Babu komai." Ya ce, "To shikenan. Duk da ke ba za ki koma min yadda nake so ba, to Allah ya sa ki haifo min yarinya mai irin rashin jinki, amma banda rashin girmama mutane. Babbar damuwa ta kuma shine abba na bai ce ya yafe min ba har yanzu." Ta ce, "Abin da yake damuna shine babban damuwa ta yanzu abba na bai ce ya yafe min ba." Tana kaiwa nan ta ɗaga kai tana kallon sa, har ransa ya ji tausayinta. "Abban ki zai yafe miki Nihad, ki manta da komai ki fara sabuwar rayuwarki." Hawaye ya ga ya cika idonta, sai kuma ta yi saurin gogewa, shi dai ya tsira mata ido. A hankali ta ce, "Na fuskanci ƙalubale da yawa a rayuwata." Ya kamo hannunta ya ce, "To shikenan, wani ƙalubale ne kike gani a gaban ki yanzu?" Ta ce, "Lokaci ne zai bayyana hakan." Ta ce, "To shikenan, amma ba kya farin ciki da rayuwar da kike ciki yanzu? Amma baka farin ciki ne?" Ya girgiza kai ya ce, "Kar ki ce haka." Ta gyaɗa kai ta ce, "To shikenan." A hankali ya ce, "Ina jin ki." Ta ce, "Ina son zan je in ga Momi." Ya ɗan yi shiru yana kallon ta da mamaki, sai kuma ya ce, "To amma ai ba mu daɗe da dawowa daga Kano ba, kuma ba ki da lafiya yanzu, bai kamata a ce kin je Kano ba." Ta ce, "Ni na samu sauƙi, dan Allah ka kai ni." Ya ce, "No ne har ki bari idan kika ƙara samun sauƙi sai in kai ki ki kwana 5 a can." Ta mararece masa ta ce, "Na ce maka na samu sauƙi, dan Allah ka kai ni ko kwana 2 ne in yi." A hankali ya ce, "To shikenan, zan gaya wa Mami." Ta ce, "To thank you." Murmushi kawai ya mata yana kallon ta, a ransa kuwa tunani yake yi. Ta yaya zai kawo mata zancen Nadiya? Bai taɓa jin yana tsoron magana ba sai a wannan lokacin. Kawai kuma dai ya fasa ce mata komai, saboda bai san mood ɗinta ya canza yanzu ta dalilinsa. Ya ce, "To shikenan, amma kina jin yunwa?" Ta girgiza masa kai. Ya ce, "Okay." Komawa ta ta kwanta. Ta ce, "Ina son zan yi bacci." Daga haka ta rufe idonta. Ya shiru yana kallon ta, can ya ce, "To shikenan." Gyara mata abin lulluɓa yayi dan ɗakin akwai sanyi, sannan ya miƙe ya nufi ƙofa ya fita ya kulle. Bai kalli Mami da ke zaune falo ba har sannan ya nufi ƙofar fita daga falon. Bayan azahar Khalil na saukowa ƙasan bene ya ga Mami zaune a falo suna kallon wani shiri ita da Bilkisu mai aikinta. Tunda ta sauko raka Hajiya Safina da ta zo yi musu sannu da zuwa, ta zauna a nan falo bata koma sama ba. Wanda rabanta da zama a falo har ta manta saboda sa'an ta sana. Khalil ya ƙaraso ya zauna falon, Bilkisu ta miƙe ta bar musu falon. Mami ta ce, "Abincin ka na can dining a kitchen." Ya ce, "Okay." Mami bata sake ce masa komai ba, ta ci gaba da kallonta. Ganin bai tashi ba, bayan wani lokaci ta kalle ta ce, "Ko kana da magana ne kake ta kallo na haka? Ai baki gaya min yadda ake ciki ba da batun zuwan ku ganin likita da kuka yi." Mami ta ce, "To tunda dai ba kai ka aike ni ba, ta yaya zan gaya maka yadda ake ciki?" Murmushi kawai bai ce komai ba. Ta ce, "Alhamdulillah, ba wani matsala, sun rubuta mana magunguna mun siya a can. Sauran abubuwan kuma duk zan sa ido a kai tunda tana nan." Ya shiru yana kallon ta, can a hankali ya ce, "Amma Mami ta ce min tana son zuwa wajen mom ɗinta, kwana 3 kawai za ta yi a can." Mami ta kalle ta ta ce, "Yaushe kuka yi hakan da ita?" Ya ce ɗazu. Na ce mata a'a, amma na ga ta damu shine nace zan miki magana. Mami ta shiru kamar mai nazari, can ta ce, "Da dai ta bari nan da sati 2 kafin nan ta ƙara ƙwari." Ya ce, "To ki mata magana Mami, ni ma haka na ce mata." Mami ta ce, "To shikenan, zan gaya mata." Miƙewa ya wuce kicin ɗin. Wajajen ƙarfe 4 da wani abu Bilkisu ta shiga ɗakin Mami da abinci iri uku sai farfesun kayan ciki a kai. Na da ke zaune kan darduma ta bi ta da kallo har ta fita. Tana fita Mami ta shigo ta ce, "Ki duba abin da zaki iya ci a ciki sai ki ɗiba." Nihad ta ce, "To." Miƙewa ta taho gun abincin ta buɗe, tuwo da miyar kuɓewa ta zuba. Mami.
Mami ta ce, "To ki ci a hankali kin ji, dan kar ki amai." Na ta ce to. Daga haka mami ta fita daga ɗakin. Bata wani ci abincin ba, a haka mami ta dawo ta same ta. Ta jinginar da kanta jikin gado, ga abinci a gabanta wanda bai fi loma uku ta ba. Mami ta zauna gefen gado ta ce, "Ko kina son wani abu ne ba tuwon ba?" Na ta sun koyar da kanta ta ce, "Na ƙoshi ne." Mami ta dinga kallon ta ganin kamar bata cikin yanayi mai daɗi. Ta ce, "Kin ce ma Khalil zaki je wajen mom ɗinki, haka ne?" Na ta kalle ta ta ce eh. Mami ta ce, "To ki bari ko nan da sati ɗaya idan kin huta sai ki je. Kin ga yau muka dawo daga tafiya." Na ta kasa cewa komai, lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta. Ta ce to. Mami dai bata sake ce mata komai ba, ta miƙe ta fita. Na ta haɗe kanta da gwiwa, hawaye na sauka idonta. Mami na fita ɗakin ta tafi ɓangaren Khalil, don har sannan yana gidan bai fita ba. Bayan ta shiga ɗakin ta ce ta shirya gobe ka kai ta, sai ta kwanakin da take so a wajen mamar tata. Amma za ku tafi ne da Mimu ko Nur? Khalil ya dinga kallon ta, tace sai kai muku booking ɗin jirgi da safe sai ku tafi. Daga haka ta juya ta fita daga ɗakin. Shi dariya ma ta basa, ya girgiza kai kawai. Washe gari da asuba mami ta shiga ɗakin Mimu ta ce, "Diya, ki shirya kayanki ko kala biyu ne, za ku je Kano da yayanki tare da matarsa." Mimu ta ce, "Amma dai ba komai, na san idan na nemi alfarma za a yarda." Mami ta ce, "A ki je ki presentation ɗinki, zan yi magana da Nur." Mimu ta ɓata fuska ta ce, "Mami please. Kin san Nur ba ta zuwa ko ina." Mami ta ce, "To ni dai na ce ki je makaranta ki presentation ɗinki." A hankali Mimu ta ce okay. Mami ta juya ta fita ɗakin ta nufi ɗakin Nur, ta tarar tana ciwon mara kamar yadda Mimu ta gaya mata. Da ta gane dole babu wanda zai bi su cikin su, ta tafi ta samu Khalil ta ce, "Kar ka yi booking flight ɗin, ka bari gobe idan Allah ya kai mu. Mimu ta ce za ta yi presentation a makaranta, Nur kuma ba ta da lafiya. Na riga na yi tun jiya kuma jirgin ƙarfe 11 zai tashi." Mami ta ce, "Ticket guda nawa ka ce?" Ce yadda kika ce a siya. Shikenan kawai sai ku tafi ku biyu. Babu yadda Mami ta iya, haka ta juya ta fita daga ɗakin. Na yadda yana ta farin ciki bayan da Mami ta ce mata ta shirya kayan ta kala biyar da duk abin da za ta buƙata. Ƙarfe 10:30 Mami ta raka su har airport. Ta sauka bayan motar, Nihad ma ta sauka. Mami ta ce, "To Allah ya tsare ya kai ku lafiya." Nihad ta ce amin. Mami ta kalli Khalil da ke riƙe da trolley ɗin Nihad ta ce, "Yaushe zaka dawo malam? Yau ko?" Murmushi yayi ya ce, Idan na samu jirgin da zai taho Abuja zan dawo yau ɗin. Idan kuma ban samu ba sai gobe." Mami ta ce, "To shikenan." Takarda ne ta miƙa masa. Ya amsa yana kallon ta dan bai san menene ba. Mami ta ƙara yi mana har sallama sannan ta koma cikin mota. Bai buɗe takardar ba, yana riƙe da jakar hannunsa suka shiga cikin airport ɗin. Sai bayan da ya amsar musu tiket suka yi duk abin da ya kamata. Suna zaune a harabar wajen sannan ya buɗe takardar da mami ta basa. Da ya ga dokokin da likita ya rubuta ne a US, mami duk ta rubuta a takarda kan da tsaye. Bai san da dariya ya kubce masa ba, ya riƙe kai. Na dai sai kallon sa take da bata san me ke bata dariya ba. Yana kai yana kallon ta, fuskar ta ɗauke da murmushi, sai ya miƙa mata takardar. Ta amsa tana duba ciki. Duk ta karanta, amma tana kaiwa ƙarshe ta ɗan kalle ta gefen ido ta ga kallon ta yake. Mayar masa da takardar ta ta ɗauke kai. Yayi dariya ya linke takardar ya saka a aljihu. A haka har jirgin nasu yayi landing sannan suka ɗaga zuwa garin Kano. Ƙarfe 11 saura suka iso ƙofar gidansu. Bata ga wani jira Khalil ya gama gaya mata cewar sai da yamma zai dawo gidan ba, saboda tsabar sauri kawai ta gyaɗa masa kai ta shige cikin gidan. Bayan sun gaisa da Aminu ne miƙe da sauri yana jiran ganin Khalil. Ita dai ta nufi hanyar shiga cikin gidan. Ta yi mamakin ganin motar abbanta a gidan. Ta dai ƙarasa cikin falo wanda ta tadda babu kowa. Ta tafi ɓangaren momi, na ma bata ga momi ba, ta shiga cikin ɗakinta. Ƙannenta dai ta san suna makaranta. Khalil bai bari ta shiga da jaka ba, ya ce zai kawo mata anjima idan ya dawo. Ta cire doguwar rigar jikinta don zafi take ji. Duk da suna samun wuta sosai a unguwarsu, amma akan ɗauke wani lokacin. Ita kuwa yanzu ta saba da AC 24 hours a gidan Jana. Tana kwance kan gadon momi, bayan ta buɗe labule sai ga momi ta shigo ɗakin. Tsaye dai tana kallon ta da mamaki. Na ta miƙe zaune tana murmushi, kafin ta ce komai momi ta ce, "Lafiya?" A hankali na ta ce, "Ina missing ɗinki ne, shine mamansu ta ce ya kawo ni in gaishe ki." Mami ta sauke ɓoyayye ajiyar zuciya ta ƙarasa cikin ɗakin. Na dai sai kallon ta take ganin idanunta sun kumbura kuma gaba ɗaya sanye take. Mami ta zauna gefen gado amma bata ce komai ba. Na ta ji gabanta na faɗuwa ta ce, "Momi, are you okay?" Yadda na hawaye ya fara sauka idan momi kamar jira take. Hankalin na ya tashi sosai, ta dawo kusa da ita ta ce, "Momi, me ya faru? Ki gaya min me ke faruwa." Momi na girgiza kai ta ce, "Babu komai. A kawo miki abinci?" Na bata san sanda ta fashe da kuka ba ta ce, "Momi, dan Allah ki gaya min me yake faruwa." Momi na share idanta ta ce, "Tafi ki duba abban ki, ki masa ya jiki sai ki dawo." To sai gaban Nahar ya faɗi wanda har sai da ta ji wani jiri ta ce, "Momi, me ya same sa?" Momi ta ce, "Wallahi ban sani ba, ki je dai ki duba sa a ɗakin sa." Na ta bige jiki ba ƙwari ta ɗauki rigarta ta saka ta nufi ƙofa ta fita daga ɓangaren mami ta tafi ɓangaren abban nasu. Babu kowa a falon nasu, ta ƙarasa ƙofar ɗakin. Har sannan gabanta bai daina faɗuwa ba, sai sallama bakin ƙofar aka amsa mata ta shiga ciki. Faruk ne ya zaune gefen abban nasa, sai Amin da ke ɗaya ɓangaren da Alhaji Abubakar, sai wani kawun Abba. Tunda ta shigo duk suke kallon ta a ɗakin, ita dai idonta na kan Abba da ke kwance saman gado. Ta durƙusa gaban gadon, gabanta na bugawa, can kuma ta tashi ta koma can kusa da shi, murya na rawa ta ce, "Abba, me yake faruwa?" Ya gyaɗa mata kai kawai, muryarsa ko fitowa baya yi sosai. Ya ce, "Ya kike ne?"
Bata san sanda ta fashe da kuka ba, ta haɗe kanta da gadon. Ta so ki dawo nan mamata. Ta tashi ta koma inda yake tana kallon sa, hawaye na sauka idanta. Cikin kwantar da murya ya ce, yaushe kika zo? Murya tana rawa ta ce, yanzu. Ya ce, ina mai gidan naki? Ta ce, ya ce zai shigo anjima. Ya ce, to shikenan, masha Allah. Ai jikin nasa ma da sauƙi insha Allah, ki je ki huta. Ta kalla Abba da ya rufe idonsa a hankali. Faruk da ke kallon ta ya ce, ki je ki huta. Tashi kawai ta nufi ƙofa ta fita ɗakin, ta koma ɓangaren Momi tana kuka sosai. Momi bata hana ta kuka ba, ta mai isar ta, sannan ta kalli Momi da ƙyar ta ce, Momi, me ya samu Abba na? A hankali Momi ta ce, yana samun sauƙi insha Allah. Na ta ce, to amma menene ya same sa? Momi ta yi shiru kamar ba za ta ce komai ba, can ta ce, jininsa ne ya hau sosai kuma zuciyarsa tana ƙoƙarin bugawa. Na ta zaro ido a tsorata ta ce, Momi, bugawan zuciya kuma? Ba ki ga ya fara magana ba? Ai baya magana da, amma sai yanzu ya fara, kuma da sauƙi sosai jikin nasa yanzu. Insha Allah nan da kwana 2 za a fita da shi Indiya. Kuka kawai na take, ta ma rasa me za ta ce ma Momi. Momi ta goge nata hawayen ta ce, ai ba kuka zaki ba, addu'a zaki masa, kuma insha Allah zai warke. Tun da ta ji ta fara jin jiri ga sara mata da kanta ke yi, amma duk da haka bata fasa kukan da take ba. Momi ta ce, ke me haka? Idan ba za ki masa addu'a ba, me amfanin kuka? Miƙewa Momi ta fita daga ɗaki. Na ta dafa gado ta koma ta kwanta da ƙyar dan ji tai kamar zazzaɓi zai rufe ta. Momi na fita kicin ta tafi ta zubo abinci kaɗan a plate, miyan ma ba da yawa ba. Miyan ma ba da yawa ta sa ba. Ta da Milo a kofi sannan ta dawo ɓangaren ta. Tana shiga ɗakin ta ta gana ta lulluɓe har kanta da bargo, kuma bata fasa shashshekan kukan da take ba. Momi ta tafi gaban madubi ta ɗauki wani makulli da ta aje bayan wani kwalbar turare, sannan ta fita ta buɗe ɗakin na da ke ɓangaren ta. Ta shiga da farantin shinkafar da kuma kofin Milo. Tana zaune a can ƙarshen ɗakin kamar koyaushe. Momi ta ajiye mata tire ɗin hannunta ta zauna gefen gadon ta ce, ta so ki ci abinci na. Na ta ɗaga idonta da ya ja kamar garwashi tana kallon Momi. Momi ta ce, in kuma ba za ki ci shinkafar ba, ki shanye ruwan Milo ɗin nan yanzu, ki bani kofin. Miƙewa na ta tana tafiya a hankali kamar iska zai hura ta ta faɗi. Ta taho ta durƙusa gaban farantin abincin ta ɗauki kofin Milon. Momi ta ce, ba lokaci ɗaya za ki shanye ba, ki dinga bin sa a hankali. Kamar yadda Momi ta ce mata haka ta dinga shan shayin wanda take jin sa kamar magani a baki. Dan dai Momi ta matsa ne shi yasa ma har ta daure ta shanye, amma ko kurɓa uku bata yi ba ta ji ya dawo mata. Da sauri ta shige ban ɗaki, Momi ta miƙe ta bi bayanta da sauri. Bayan ta yi aman ta fito, Momi ta sa ta ƙara shan kaɗan sannan ta haɗa mata ruwan wanka a ban ɗaki ta wanka. Sai da Momi ta ɓata kusan minti 35 a ɗakin bayan ta gani ta kwanta saman gado. Sannan ta ɗauki farantin ta fita daga ɗakin. Ta rufe mata ƙofar da mukulli ta koma zuwa kicin. Momi ta zuba mana da abinci ta kai mata ɗaki. Kwance ta same ta har sannan kanta a rufe da bargo. Momi ta cire tana kallon ta. Na ta buɗe ido da ƙyar, Momi ta ce, sauko ki ci abinci. Na ta girgiza mata kai kawai ta ce, na ƙoshi. Momi ta ce, ban son iskanci, ga abinci na ka miki ki ce min kin ƙoshi, ki sauko ki ci abinci hajiya. Na ta miƙe zaune da ƙyar ta sauko da ƙafafuwanta daga saman gadon. Kallo ɗaya ta mai shinkafa da miyan da ke ɗauke da manyan nama ta toshe hancinta da sauri. Lokaci ɗaya ta ji amai ya taho mata. Momi dai sai kallon da take da mamaki ganin irin abin da take. Na ta sauka daga kan gadon da sauri ta tafi ban ɗaki ta fara kwarara amai. Momi ta bi bayanta da sauri ta kama ta tace, kina lafiya? Sai da ta amaye da ɗan shayin da mami ta lallaɓa ta ta sha a Abuja kafin ta samu nutsuwa. Lokaci ɗaya ta yi laushi, Momi ta taimaka mata ta wanke bakinta ta fito da ita ban ɗaki. Na ta kwanta gefen gado tana jin zazzaɓi sosai. Momi ta sauke idonta daga kallonta ta ja mata bargo ta rufe mata jikinta gaba ɗaya ta ce, sannu. Sai san bayan magariba Momi ta tada Nihad da ke bacci tun ɗazu. Nihad ta buɗe ido a hankali. Momi ta ce, ki daure ki tashi ki sallah, an yi magariba. Miƙewa ta yi cike da sanyin murya ta ce, Momi, ya jikin Abba na? Momi ta ce, da sauƙi, ki je ki alwala. Sai da Momi ta ga shigar ta ban ɗaki sannan ta fita daga ɗakin. Lana ta zaune kan dadduma bayan ta yi da sallah tana son tashi ta tafi ɓangaren abbanta ta duba sa, amma kasala ya sa ta kasa tashi. Momi ta dawo ɗakin tana kallon ta ce, ki tashi ki je ki same sa a falo. Momi na faɗin haka ta bar ɗakin. Nihad ta miƙe da ƙyar ta fito falon Momi ta ga Khalil a zaune. Tana ta fito ake kallon ta ɗan gaba ɗaya a sanye. Kana ganin ta kaga damuwa ƙarara a tare da ita. Ta zauna saman kujera tana kallon sa amma bata ce komai ba. Tashi ya koma kusa da ita ya zauna ya kamo hannunta cikin kwantar da murya ya ce, insha Allah Abba zai samu lafiya, ki kwantar da hankalinki kin ji. Kamar jira take ta fashe masa da kuka sosai cike da damuwa ya ce, no, na ce ki kwantar da hankalinki, ki yarda da ni. Girgiza masa kai kawai ta amma ta kasa cewa komai. Ya rungume ta yana lallashin ta. Har da ya samu ta daina kuka, wayarsa ne ya fara ringin ya ciro ganin Faruk ne yake kiransa ya ce, na iso. Daga haka ya miƙe ya fita daga falon. Na ta bisa da ido hawaye na sauka fuskarta. Khalil na fitowa falo ya tafi ɓangaren Abba. Yana cikin duba sabbin magungunan Abba da Faruk ya siyo inna ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo riƙe da ƙaton kula. Duk suka ɗaga kai suna kallon ta. Ta je kula hannun da sai kuma ta rushe da kuka ta ce, Allah ya tashi kafaɗinka Ibrahim. Allah ya baka lafiya. Saura kiris ina towa mota ta buge ni saboda rashin nutsuwa. Da yake babu ma wanda ya san na fito daga gida, da ƙafa na zo gidan nan wallahi. Faruk ya ce, ba ɗazu kika tafi ba inna, ai da baki sake dawowa ba sai gobe. Kin ga ai jikin nasa da sauƙi alhamdulillah. Cikin kuka inna ta ce, ina zan ga nutsuwar jira har gobe in dawo Faruk? Ai gwara in dawo nan ɗin gaba ɗaya kawai. Abinci da aka kawo min ko buɗewa ban yi ba, na ɗauko kawai na saba gyale na biyo hanya in kawo masa in ga ko zai ci. Khalil ya aje maganin hannunsa a hankali ya ce, ina yini ina? Cikin rawar murya ta ce, lafiya lau. Daga haka ta tafi wajen Abba da ke ta binta da ido, ta zauna gefensa. Yadda baka kashe ubanka ba ko uwarka, babu ɗan da zai kashe ka Ibrahim. In Allah ya yarda ba baƙin ciki ba ne ajalinka. Allah zai baka lafiya ka yi rayuwa mai tsayi, ka ci gaba da bauta masa. Sannan ka ci gaba da taimakon bayan Allah kamar yadda ka saba. Khalil ya miƙe kawai ya fita daga ɗakin. Falo ya koma ya zauna har sannan ya ji ya kasa yarda da abin da Faruk ya sanar masa akan Nihal. Momi ta fito daga kicin riƙe da kof ɗin kunu. Ganin sa a falo ta ce, "Ibrahim, abincin ku kai da Faruk na can ɗakin sa." Khalil ya ce, "Okay Momi, mun gode." Za ta wuce yayi ƙarfin halin cewa, "Momi, ina son ganin Nihal." Momi ta juya tana kallon sa, ta ɗan yi shiru, sai kuma ta ce, "To, ina zuwa." Bangaren ta ta tafi. Dama kuma ɗakin Nihal ɗin za ta shiga, shi yasa ta biya ɗakin ta ta ɗauki makulli. Tana kallon Nihal da ta kwanta gefen gado, sai juye juye take, ta ce, "Za ki sha kunu ko?" Nihal ta kalli kunun hannun Momi, sai kuma ta gyaɗa mata kai a hankali. Momi ta ce, "To, ina zuwa." Daga haka ta fita daga ɗakin ta tafi ɗakin Nihal. Bayan ta buɗe ta shiga ɗakin, kwance ta same ta kan gado idon ta biyu. Fulanta yayi jaggab da hawaye. Momi ta aje kofin hannunta ta zauna gefen gado ta ce, "Ibrahim yana so zai yi magana da ke." Na ta dinga kallon Umma alama bata san waye Ibrahim ba. Momi ta ce, "To, mijin ƴar uwarki." Nihal bata iya ce mata komai ba, lokaci ɗaya wasu hawayen suka cika idonta. Momi ta juya ta fita. Bayan ta koma falo tana kallon Khalil ta ce, "Ka ƙara so Ibrahim." Miƙewa ya bi bayan Momi har zuwa bakin ƙofar ɗakin Nihal, sannan Momi ta juya ta bar wajen. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin haɗe da sallama ya shiga. Nihal dai na zaune gefen gado. Ya ƙarasa har gaban madubin ɗakin ya runguma hannunsa yana kallon ta. Ita dai ta kasa barin sa haɗa ido, haka nan kawai ya ji tausayinta ya dara masa a zuciya. A hankali ya ce, "Nihal." Ta ɗaga idanuwanta da suka kumbura tana kallon sa. Lokaci ɗaya ta fashe masa da kuka. Ya girgiza kai ya ce, "Ba kuka na shigo ki min ba, ina so ki min bayani ta ya aka yi abin ya faru." Ta kasa ce masa komai kawai ya ce, "Waye shi Nihal?" Ta haɗe kanta da gwiwa tana kuka. Sauke idon sa yayi daga kallonta yana jin tausayin ta har cikin ransa. Ya bar ta ta yi kukan mai isar ta, sannan ya ce, "Ki gaya min waye shi." Ta ɗago kanta a hankali ta ce, "Abdallah." Ya ce, "Abdallah wa? Sannan a ina kika san sa?" Cikin rawar murya ta ce, "Babansa minista ne." Khalil ya ɗan yi shiru sai ya ce, "Minista kuma? Ministan me?" Ta girgiza masa kai ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "A ina kuka haɗu da shi?" Ta ce, "A ABU. Ya je wajen wani abokinsa da yake masa a can." Ya ce, "Sai me ya faru?" A taƙaice ta ce, "Yana ta bi na a makaranta tsawon kwanaki in ba shi namba ta, amma na hana shi. Daga ƙarshe da ya takura min shine na basa, amma ni bana son waya da shi. Har dai na dawo gida hutu sai ya ta kira na bana ɗauka. Umma ce ta tursasa ni shine na fara ɗaukar kiransa ba a son raina ba. Har cewa take in bata su gaisa da shi. Sanda ya zo Kano ya ce zai gaishe ta, sai ta tafi gidan ƙawarta Mama Turai ya same ta a can suka gaisa. Tun daga sannan Umma take tursasa ni sai na dinga kula sa sosai. Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Khalil ya ce, "Ina jin ki." Ta ce, "Dalilin da yasa na fara kula sa kenan. Duk weekend yana shigowa waje na Zaria." Ya ce, "Daga ina yake zuwa?" Ta ce, "Abuja." Khalil ya ce, "Sai me ya faru?" Shine wata ran ya ce in zo mu je shopping. Dama Umma ta ce kada in ce zan bi sa wani waje, kuma kar in ce zan shiga motarsa. Shine ranar ya kira ta ya ce za mu je shopping, amma na ce masa ta hana ni fita daga makaranta. Yana neman alfarma. Shine Umma ta amince ya fita da ni rana. Shiru ta daga nan tana goge hawaye idanta. Khalil ya ce, "Uhum." Ta ce, "Muna shiga mota muka tafi yana mun shopping. Bayan mun fito daga shopping din ya ɗauki lemo a motar sa ya bani. Na ce masa a'a. Sai ya nuna min bai ji daɗi ba, shine na amsa kawai." Khalil ya ce, "A ina kika sha?" Ta daga kai ta kalle sa ta ce, "Na ce masa sai na koma makaranta zan sha lemon da shawarma." Khalil ya ce, "To a ina kika sha?" Ta ce, "A cikin motarsa. Ya tursasa ni dole sai da na sha." A hankali ya ce, "Me yasa to?" Ta ce, "Shi ma a ciki ya ci nasa." Khalil ya gyaɗa kai a hankali ya ce, "To sai kuma me?" Wasu hawaye na sauka idan ta ce, "Daga nan sai ya kai ni wani waje, ko gida ne ko ba gida ba ne ban sani ba." Sai kuma ta fashe da matsanancin kuka. Khalil ya kasa cewa komai yana kallon ta. Ta goge hawaye idan ta ce, "Bayan wannan abin ya faru sai ya ta threatening ɗina akan cewa yana da bidiyo na, idan na ce zan yi wani abu zai tona min asiri." Khalil ya ce, "To me yasa baki gaya min ba?" Ta kasa ce masa komai, hawaye na ta sauka idan ta ce, "Na ji tsoro ne shi yasa ban gaya maka ba." Khalil ya dafa kansa ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ce, "Eh, na gaya masa, amma yayi blocking ɗina bayan na gaya masa." Khalil ya ce, "Kina da hotonsa?" Ta girgiza kai ta ce, "Na goge duka har da number sa." Ta ce, "Amma yana sa hotonsa a Instagram." Ya ciro wayarsa ya ce, "Gaya min handle ɗin nasa." Hankali ta gaya masa, ya searching sunan a Instagram, yana fito masa ya fara shiga hotonsa. Tsaye Khalil yana kallon hoton da mugun mamaki ya ce, "Wannan ai Abdullahi ne." Na ta shiru tana kallon sa, hawaye yana sauka idan. "Wannan ai abokin Aliyu ne, tsohon saurayin Nihal." Na ta fashe da kuka ta da kanta da gado tana shashsheka. "Ƙarya yake yi da abin da ya gaya miki, ba dan minista ba ne shi kamar yadda ya gaya miki. Gaba ɗaya dama abokanan Aliyu ba su da aiki sai na ƙaryar iyaye da yaudarar yaran mutane a makaranta. Maƙaryata ne su na ƙarshe, kuma babban abokin Aliyu ne." Khalil ya wani murmushin takaici ya ce, "Insha Allahu daga yanzu ba zai sake lalata rayuwar kowace yarinya ba." Daga haka ya juya ya fice daga ɗakin. Na dai ta bisa da kallo, hawaye na sauka a idanta. Khalil ya koma ɗakin Faruk ya zauna yana tunanin ta yadda zai ɓullo ma lamarin nan. Banda ta farfasa babu abin da zuciyarsa yake. Tunani yake wani irin abu zai wa Abdullah wanda ba zai taɓa moruwa ba har nan gaba. Saboda yadda ya lalata ma Nihal rayuwa, shi ma sai inda ƙarfinsa ya ƙare na ganin ya lalata masa rayuwarsa kafin hukuma ta shigo ciki. Da ce ya ɗaga kiran da ta yi masa ranar da yake wurin Nadiya da abubuwa sun zo da sauƙi. Yana ta tunane-tunane nan Faruk ya shigo ɗakin.
Faruk ya ajiye wayarsa gaban miro yana kallon Khalil ya ce, "Ka zuba abincin ka ci?" Ya ce, "Ka ba mana Hal kunnen saurare." Ta kuwa saurare ni Hal. Faruk ya girgiza masa kai ya shige ban ɗaki alamar bai son mazancen. Miƙewa ya fice daga ɗakin ya tafi waje gun Aminu a bakin gate. Tun shigowarsa gidan ɗazu da rana Aminu ya sanar masa abin da ke faruwa a gidan, wanda sai da ya samu benci ya zauna saboda mamakin da yake ciki. Yana shiga cikin gidan kuma Faruk ma bai ɓoye masa komai ba, ya sanar masa abin da ke faruwa. Aminu na hango Khalil ya miƙe tsaye har Khalil ya ƙaraso. Aminu ya ƙasa da murya cike da damuwa ya ce, "Jikin mai gidan da sauƙi yanzu? Ni da ɗazu na shiga duba sa bakin ya sake rufewa." Khalil ya ce, "Da sauƙi alhamdulillah." Aminu ya ce, "To Allah Ubangiji ya tashi kafaɗinsa, Allah ya bashi lafiya. Mutumin kirki ne shi sosai." Khalil ya ce, "Bari ɗan shiga masallaci Aminu." Daga haka ya fice daga gate ɗin zuwa masallaci. Ƙarfe 9 saura Khalil ya sallama ƙofar falon Momi, bayan ta amsa masa ya shiga. Na kwance saman kujera, ga kunun da Momi ta kawo mata ta kasa sha, ta yi amai kuma ya fi a ƙirga. Momi ta ce, "Kun ci abinci dai ko?" Ya ce, "Eh." Mami na ta ce za ta yi magana da ku. Wayar sai ya kai ma Momi, Momi ta amsa ta kai kunne haɗe da yin sallama. Momi ta amsa tana daga ɗaya ɓangaren, bayan sun gaisa ta tambaye ta jikin Abba. Momi ta ce, "Jiki alhamdulillah, mun gode Allah, ya yaran?" Mami ta ce, "Alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya tashi kafaɗinsa ya ba sa lafiya." Momi ta ce, "Amin Hajiya, na gode." Mami ta ce, "Zan sa ya tura min lambar ki in yi saving ɗinta insha Allah." Momi ta ce, "To babu damuwa." Mami ta ce, "To shikenan. Niyat na kusa?" Momi ta ce, "Eh gata." Daga haka ta miƙa mana Nahad wayar. Na ta miƙe zaune bayan ta amshi wayar ta kai kunne suka gaisa da Mami. Mami ta tambaye ta jikin Abba sannan ta ce, "Amma kina ɗan cin abinci ko?" Na ta gyaɗa kai a hankali ta ce, "Eh ina ci." Mami ta ce, "To masha Allah, mu kwana lafiya." Na ta mata sai da safe sannan ta katse wayar. Khalil ya ƙarasa ya amsa. Bai jima a falon Momin ba ya fita. Wajen ƙarfe 11 saura Khalil na wajen Abba tare da Faruk da Usman da ko awa 2 bai yi da shigowa gidan ba. Sai yayan Abba Alhaji Abubakar da ke shirin tafiya gida. Inna ma ta makale ɗakin ta ki tafiya, waya gidan za ta kwana. Abba na ta kallon Alhaji Abubakar da ya miƙe yana lallaɓa Inna ta tashi su koma gida, da kansa zai dawo da ita gobe da safe. A hankali Abba ya buɗe baki ya ce, "Akwai magana da zan yi Alhaji." Alhaji Abubakar ya kalle sa sannan ya koma ya zauna. Tun bayan da ya sha magungunan da Khalil ya rubuta masa ɗazu da yamma yake ɗan iya buɗe baki ya magana har ya fita. Alhaji Abubakar ya ce, "Ina jin ka Ibrahim." Miƙewa Khalil yana son barin ɗakin, Abba ya masa alama da ya koma ya zauna. Inna wacce ke farin ciki ɗan nata ya fara buɗe baki har ta ji abin da yake cewa ta kalli Khalil da sauri ta ce, "Koma ka zauna Halilu. Ai kai ma ka zama ɗan gida yanzu, duk ɗaya muke da kai." Khalil ya koma ya zauna. Abba ya kalli Faruk ya ce, "A kira min duk 'yan gidan har ne har da su Kamila." Faruk ya miƙe ya nufi ƙofa yana tafiya a hankali. Ɓangaren Momi ya fara zuwa ya sanar ma Momi sannan ya juya ya fita. Tun ɗazu Momi ke son ta je ɗakin mai gidan nata ta duba jikinsa amma ta kasa saboda Inna da ta yi bake-bake a ɗakin, sannan kuma Alhaji Abubakar tun isha yake gidan. Nihad ma ita tana ta zuwa saboda yanayin jikinta, duk da yadda ta damu tana son zuwa amma tsayuwan kirki ba ta iya yi balle tafiya zuwa ɓangaren Abba. Faruk na fita ɓangaren Momi ya tafi ɓangaren Umma. Tana zaune kan dadduma can ƙarshen bangon ɗakin sanye da dogon hijab, hannunta riƙe da carbi. Tunda ta yi sallar asuba take wajen nan, sai dai ta je ta sake alwala ta dawo ta zauna. Faruk ya sanar mata kiran Abba ya juya ya fita, shi ma duk kamar ba shi ba. Gaba ɗaya sanye yake sosai gaban Umma ya faɗi. Amma haka ta dake ta miƙe tana jin jiri, idanuwanta sun yi ƙulu-ƙulu. Zagayen idon kuwa ya yi baƙi ƙirin tsabar kuka da tashin hankali. Duk ta fice hayyacinta ta dawo gata nan gata nan ne. Sai da ta shiga ban ɗaki ta sake ɗaura alwala sannan ta fito tana jan ƙafa ta tafi ɓangaren Abba. Har cikin ɗakin nasa ta shiga da sallama, nan ta ga har da Momi da Nihad a ɗaki, ga Ina da Alhaji Abubakar. Khalil da Usman, Kamila da Amina. Nahal ce kaɗai ba ta ɗakin. Umma ta nemi gefe ta rakuɓe amma bata bari ta haɗa ido da kowa ba na falon. Faruk ya ƙarasa ya zauna inda yake. Abba da bai ce komai ba sai kallon silin yake. Lokaci lokaci nake sauke ajiyar zuciya tana girgiza ƙafa. Alhaji Abubakar ya ce, "Ga su nan gaba ɗaya Ibrahim, muna kuma sauraron." Abba ya dinga bin su da kallo a hankali kafin ya ce, "A da na so barin abin da zan faɗa a yanzu ya zama wani sirri tsakanina da Sumayya sai kuma Maryam. Amma yanzu hakan ba zai yiwu ba saboda akwai buƙatar in faɗa. Don haka nake sanar da cewa tsawon watannin da suka gabata babu aure tsakanina da Sumayya, zaman 'ya'yanta kawai take a gidana. Na kuma ba ta damar ci gaba da zama a gidan, sannan kuma za ta yi komai kamar yadda ta saba a gidan nan." Kowa na ɗakin sai da ya girgiza barin Faruk da ya kasa daina kallon mahaifin nasa. Umma dai kanta na ƙasa ta ƙi ɗagowa. Ina ta saki salati ta miƙe tana tafa hannu ta ce, "Ka saki Sumayya?" Alhaji Abubakar ya ce, "Ki koma ki zauna Inna." Ta koma ta zauna tana kallon Umma baki sake. Abba ya ce, "Bayan ni da ita babu wanda ya san dalilin sakin nata, dan hatta Maryam ba sanar mata ba. Ta dai san babu aure a tsakaninmu, amma yanzu zan sanar ma kowa na nan dalilin da yasa na saki Sumayya kafin in shigo da ainihin maganar da yasa na tara ku a ɗakin nan." Banda hawaye babu abin da Umma take nan. Abba ya ba su labarin wayar da ya tada ta tana yi da Hajiya Turai da kuma abubuwan da kunnensa suka jiye masa a rana. Inna ta fashe da kuka ta miƙe jiki na rawa tana kallon su tace, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya kunnuwanka sun jiye maka da kyau ko Ibrahim? Wannan Sumayya ko wata daban dai kake nufi?" A hankali Abba ya ce, "Ga ta nan ki tambaye ta ko ba a yi haka ba." Umma ta fashe da kuka da ƙarfi ta ce, "Ko ma mene kai ne Sila Ibrahim, kai ne ka kai ni ga duk halakan da na shiga a rayuwa. Babu uwar da za ta so daga ana nuna wa 'ya'yanta halin ko in kula akan 'ya'yan kishiyarta. Babu wacce za ta iya ɗaukan wannan masifar. Ka fifita na da akan nawa 'ya'yan da na haifa maka kafin a haife ta. A Akan Nihad baka saurara kowa. Su ba 'ya'ya bane, hatta Nihad da ke sa'arta baka damu da lamarin ta ba sai dai Nihad. Ka banzatar min da nawa 'ya'yan duk akan Nihad, ka nuna ita ce 'yarsu. Ka bi gidan nan babu ɗan da ka cire kuɗi ka biya ma tsadaddan makaranta tun daga firamare har sakandare sai Nihad. Akan Nihad Kamila bata samu cikakken kayan ɗaki ba. Ka gwammaci ka kai ta private university bayan ni tawa 'yar ka kai ta federal ka ajiye. Kafin ka biya ma 'ya'yana buƙatun su ɗaya, ka biya ma Nihad buƙatun ta 10. Shine ni ma na nuna na fi kowa son ta, don ta haka ne kaɗai zan iya cimma burina na rama duk abin da kai ma 'ya'yana a kanta. Duk abin da nema Nihad Ibrahim kai ne ka jawo. Duk inda Nihad take zuwa da bin ƙawayen banza babu wanda ban sani ba, kuma kai ne ka kai ni ka baro Ibrahim. Inna da ta hangama baki kamar yadda Momi ta yi ta dinga kallon Umma a tsorace. Kuka sosai Umma ke yi tana girgiza kai ta ce, gashi yanzu ta dalilin son kanka duk wani mugun abu da na soma Nihad a duniya sai ya dawo kan nawa 'ya'yan. Ka cuce ni da yarana Ibrahim, ka cuce mu. Ta kasa ci gaba tana kuka sosai kamar ranta zai fita. A mugun fusace na ta nufe ta tana kunduma mata zagi ta ce, Allah ya tsine miki Sumayya, Allah ya isa tsakaninmu da ke. Dama can zuciyar kafirai gare ki, kada ki laƙa ma ɗana. Dama can ke kafira ce mara tsoron Allah. In dai bai so Nihad ba zai so dama. Abinda uwarta sai da ta yi shekara kusan 30 bata taɓa haihuwa ba. Kowa babu irin wulaƙanci da shin kashin da Maryam bata haɗiya ba a wajenki. Babu irin gorin haihuwar da baki mata ba sai wanda kika manta. Amma matan nan ta miƙa lamarinta ga Allah. Kuma bata fasa zama da ke da zuciya ɗaya ba. Tana bin ki. Kin zata duk mun manta da wannan ne? Sannan dan ubanki da kike cewa an banzatar da 'ya'yanki. Ya kika raina min Faruk da Usman ba duk waje na suka gama ba har sakandare kafin su tafi jami'a. Wani abu ne na gata Ibrahim bai musu ba wanda har ita ne ɗin banga ta samu irinsa ba. Wani kula ne Ibrahim bai ba yaransa ba da suke waje na Sumayya. Wani kuɗi ne bai kashe musu ba. Kamila da kika ce kuɗin kayan ɗakinta bai cika ba. Ƙaryata shi kike so yi ki nuna ba zai iya ba. 'Yar gwal ce ita da za a siya mata kayan ɗaki kusan miliyan 10 a zamanin nan. Sannan da kike cewa bai damu da al'amuranta ba. Ta ina ya shaƙu da yarinya duk ƙiwa kowa ta maida shi dodo. Ina ce har ni ba ta yarda da ni a sanda take ƙarama, kuma har yanzu da girman ta kin ga tana zuwa wajena.
Koya za ta kaya tsakanin Umma da Abba da kuma mutanen da ke cikin falo? Shin Faruk da Usman da Nihal za su ji daɗin wannan saki da aka yi wa Umma? Ma da kuwa kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance.